Kallonmu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Juma'a 21 ga watan Agusta shekara ta 2026, wadda ta yi daidai da 8 ga watan Rabiul Awwal, hijira tana da shekaru 1448. Musamman labarin namu da fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, wanda a ranar yau ne ya jagoranci taron majalisar ministoci. Za mu zo muku da fasarar tattaunawa da suka yi a ranar gobe idan Allah ya kai mu. A jiya da yamma ne ministan makamashi Farfesa Ahmadu Hauwa da babban daraktan kamfanin Niger Electricity Power Production suka sa hannu akan wata yarjejeniyar kafa sabuwar cibiyar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana mai ƙarfin megawatt 200. Ba shakka kafa wannan cibiya wani babban mataki ne ga ƙoƙarin gwamnatin Nijar ke yi don samar da wadatar wutar lantarki a cikin ƙasa baki ɗaya. Baro Arzika ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tsabar kuɗi miliyar 126 da miliyan 101 da 'yan kai ne na sefa wannan aikin zai ci, kuma ana sa ran kammala ayyukan cikin watanni 24, wato shekaru 2 nan gaba. Cibiyar za ta iya samar da megawatt 200, kuma hakan zai ƙara ƙarfin wutar lantarkin da ake da ita a cikin ƙasa a yanzu, ta yadda za a biya ma al'umma buƙatocinta. A cikin jawabin da ya yi wajen sa hannu akan wannan yarjejeniya, ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré, bugu da ƙari shugaban kwamitin da aka kafa don cimma sasantawa da kamfanin na Niger Electricity Power Production, wanda zai yi wannan aikin na kafa tashar samar da wutar lantarkin mai amfani da hasken rana, ya tabbatar da cewa da zaran komai ya kammala, wutar lantarkin da wannan kamfanin zai sarrafa zai saida ma kamfanin dillancin wutar lantarki Nigelec ita ne akan dala 7 kowane kilowatt, kamar yadda aka tsaida a cikin yarjejeniyar, inda a ƙarshe ma kwata-kwata wannan tashar samar da wutar lantarkin mai amfani da hasken rana za ta koma mallakin gwamnatin Nijar, in ji ministan harkokin wajen. Daga nasu ɓangare, babban daraktan kamfanin na Niger Electricity Power Production, Malam Adamu Ahmadu Dauda, farin cikinsu ya nuna da kamfaninsa ya cimma wannan matsayi da gwamnatin ta Nijar, inda ya kara da cewa aikin kafa wannan tashar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana aiki ne da zai sa mutum 1,300 su samu aikin yi, kuma idan komi ya kammala, yawa da ƙarfin wutar lantarkin za su karu a cikin ƙasa. A taƙaice dai, babban gurin da hukumomin koli na ƙasar ta Nijar suka sa gaba dangane da wannan aiki shine shimfiɗa tsarin da zai sa wutar lantarki ta wadaci ƙasa, tattalin arziki ya bunƙasa, rayuwar 'yan ƙasa ta inganta.
A ci gaba da labarin namu, wata muhimmiyar tawaga daga ƙasar Saudiya masu kula da magana hajji da umara sashin Niger a ƙarƙashin jagorancin Group Alrajahi sun kawo ziyarar aiki ta tsawon kwanaki 3 tare da rakiyar konsilikin Niger a Jadda, inda suka samu kyakkyawan tarbe daga shugaban majalisar kula da hajji da umara ta Koho da makarabansa Abdullahi Bubakar. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton. Wannan tawaga ta musamman ta kawo ziyara aiki ne a nan Nijar domin ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen biyu da kuma magana aikin hajji da ya gabata yadda ya gudana cikin kwanciyar hankali da bin dokokin ƙasar Saudiya da kuma zancen hajji mai zuwa. Kafin su soma ayyukan nasu, sai da tawagar ta kai ziyarar ban girma wurin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma ministan cikin gida Muhammad Tumba. Sannan suka yi wani zama tare da mambobin majalisar kula da aikin hajji da umara ta Koho, inda suka tattauna bisa dokoki da tsare-tsare da shirye-shiryen hajjin bana, inda ƙasar Saudiya ta ɗora dokoki daban-daban. Bayan haka tawagar ta gana da wakilan kamfanonin hajji da umara na ƙasar mu Nijar domin bayyana musu irin canje-canjen da ƙasar Saudiya ta kawo a bisa kan masauki da abinci da duk abin da ya shafi magana ayyukan hajji, musamman ma a Mina da Arfa. Mashawarci na majalisar kula da aikin hajji da umara na Koho, Hamidu Tujani, ya yi ƙarin haske a kai.
Baƙin sun zo daga wata société wadda ake cewa Société Arrajihi. Ita ce société wadda Koho ta ba contrat dangane da ba da abinci na alhujajen Niger waɗanda suna tahiya hajji daga Mina har zuwa cikin otalukan da suke a Makka, a Madina, a ko'ina. Haka ne kuma société ɗin ne take kula da karɓan bakuncin mahajjatan Niger Tun daga aéroport da suke shiga da shi, a ce aéroport da Jidda ne ko aéroport na Madina ne, duk mutanen société nan za su tsaya can su tarba alhujajen Niger, su tahiyar da su wuraren da ya kamata su sabka, su kula da su kuma wuraren da ake ayyukan hajji gaba ɗaya. Waga société tana tare da tahiya wata société daba kuma ita na ayyukan alheri, ake ce mata Fondation Asafwa. Wagga fondation duk mahajjatan Niger sun ganta a ayyukan hajjin suka yi wata 2 da suka wuce. Wagga fondation ta ba ma alfujajen Niger taimako ƙwarai wajen ba da abinci na kyauta cikin oteluka wata guda gaba ɗaya. Wannan abinci kyauta ne, bai ma kunsa cikin kwantara da aka ba su wajen COHO. Kenan ayyukan alheri ne waɗanda suka yi ma mutanen Niger na fi sabilillahi. Bayan haka kuma sun zo da wata société da ana ce ma Alkarar. Ita société ne inda za ta kawo wata taimako cikin tsaruka hajji. A haka ne kuma kamfani ne suke so su kafa a nan Niger, wadda za ta gani wace iri ayyuka ne suke iya su yi a nan Niger don mutanenmu a Niger su samu ayyukan yi, su samu bunƙasa, su ma da suka zo nema su samu nasu rabo. Daidai kamar da ake gani a vision na refondation, duk wanda yana zuwa a Niger don alheri ne yake kawo shi, don cigaban Niger da cigaban mutanen Niger yake kawo shi, ana marhaba da shi. Wagga société da nake maka ita Alkarar ta ma buɗe biro ɗinta a Niger déjà. Gobe za a halarta ayyukan buɗe ayyukanta. Kenan ita za ta zamna nan Niger ta gani cikin wani iri ayyuka ne kamfanuka ne waɗanda suna nema abun da ake cewa kama marché, kama ayyukan masana'antu bangarori daban-daban. Kenan su za su zamna cikin Niger ne su gani wani iri aiki ne na kamfani suke iya su kafa Niger. Sun ba da kuma lalle murnansu da bayanin da aka ba su wajen ministori daban-daban, kuma sun ba da niyyar da cewa insha Allah za su sa kuɗi kuma za su yi wani abu a Niger, abun da zai zamanto na a zo a gani insha Allah.
Wannan ziyara dai da suka kawo ta musamman a ƙasar Nijar ya nuna cewa ƙasar Nijar tana cikin ƙasashe wanda ƙasar Saudiya suke da babbar hulɗa da su mai ƙarfi, wanda kuma Nijar take bin ƙa'idodi yadda ya kamata na ƙasar Saudiya. A dukkan alamu dai wannan tawaga ta samu gamsuwa sosai bisa wannan ziyara da suka kawo da karamcin da hukumomin ƙasar Nijar da mambobin majalisar COHO, a sahun gaba shugaban majalisar Komisar Abdallah. Daga nasu waje, 'yan ƙasa na ci gaba da zuba gudunmuwarsu zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa da magabatan ƙasar nan suka girka, inda a ranar yau ma wasu sun ba da tasu gudunmuwa, ga kuma bayanin da suka yi.
Suna na Abubakar Sani, ni mutumin Couronne Nord ne. Mu ne ke kula da tarbacen kuɗin nan da ake yi na Fonds de Solidarité. Don ka yau gashi Allah mai kowa mai komi ya kawo mu a nan Fonds de Solidarité. Dubun gaisuwa da fata alheri, kuma abun lalle muna godiya. Zauwan ga da mun ka yi, abin da mun ka kawo, jika 20 na mun ka kawo, kuma muna fata Allah ya sa zuwa gaba mu samu abin da ya yi abin da mun ka kawo wanga karin. Ina tsammanin kan zakkuwar da mun ka yi cikin na shida na muke. Allah mai kowa mai komi, Allah ya kama muku, ya kama mu duka, kuma ya kama mu shugaban ƙasanmu da lalle mun san da ba kwana na shi kai ba. Mu ma muna farin ciki, Allah ya kama mishi.
Mun zo wannan wuri wanda rana ta yau insha Allah mun zo ofishin wannan gidauniya ta ƙasa domin shugaban ƙasa ya yi kira ga kowane ɗan ƙasa da ya ba da tashi gudunmuwa cikin wannan gidauniya domin gina ƙasa. Mun kawo gudunmuwa ta kuɗi jika 15 da wasu 'yan uwa suka bada. Malamanmu sun yi kira gare mu duk inda muke da mu karɓa wannan kira na shugaban ƙasa da ya mumu domin ba da wannan gudunmuwa, wadda mun gani da yau ƙasar nan al'amura da yawa waɗanda da ba mu tunani yanzu duka mun gansu na sauƙin rayuwa. Muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara kama musu niyyar da suka sa gaba ta ci gaban ƙasa, Allah ya kama musu. Muna tare da su dare da rana insha Allahu, muna goyon bayan su 100%.
A zagayen kasuwannin ƙasa baki ɗaya da take yi, Hajiya Maryamu Lawal Sarkin Abzin a jiya ta kasance a kasuwar Bombay, ga kuma rahoton da ta haɗa a kai.
Daga birnin Tawa, Tawalela birnin Adar, zuwa a nan hanyar Bambai, sauran kilomita 24 mu shiga gari mai albarka na Bambai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu halarci ma'ajin abinci na garin Bambai na OPVN dangance da abinci da ake kawowa domin farashi mai sauƙi zuwa ga al'umman ƙasa, musamman ma na garin Bambai, a cikin wannan tahiya mai albarka ta ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani, domin ya kama 'ya'yan ƙasarsa rangwamen abinci. Ya ce alhamdulillah, ɗan ƙasa duk inda yake. Za mu ji gudunmuwarsu tare da 'ya'yan ƙasa da suke zuwa a can, wato magasin na OPVN, domin su sai masara, hatsi, dawa, shinkafa tamu ta 'yar ƙasa mai daɗin ɗanɗano. Wato za su ba da gudunmuwarsu su tsoma albarkacin bakinsu, domin an ce gani ya kori ji. Daga can magasin ta OPVN ta garin Bambai, za mu gudu mu shigo a kasuwa da take ci a kowace ranar yau, ranar Litinin. Kasuwar Bambai, za mu ji farashin abinci yadda ya kasance ma a can, tare da 'yan kasuwa da suka kawo don su kasa su saida ma al'umman ƙasa, musamman ma mazamna garin Bambai. A sha kallo lafiya. Muna nan cikin jihar Tawa, cewa da gari mai albarka na Bombay da ke cin tazarar kilomita 25. Allah mai kowa mai komi ya kawo mu, ga mu nan ma'ajin abincinmu wanda ake kira da ta OPVN ta Bombay. Garin Bombay, Adarawa, masha Allah, maza da mata suka ce ga mu, mu zo mu ba da amsa, amsa kuma cikakka, wadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya kawo nasa ƙoƙari tsawon shekara 3 a cikin jagorancin sa na mulkinsa mai albarka. Barka ki da warhaka, ga muna mun zo nan inda ake adana abinci kira da OPVN ta Bombay, kin zo sayan abinci. Mina na sunan ki, wata diba?
Bara'atu Musa, présidente groupement féminin communal ta nan Bambai. Na zo nan na magasin ta wadda aka sai da abinci mai sauƙi wanda aka ce ma prix modéré, wanda shugaban ƙasa shi ka taimako muna mu 'yan ƙasa.
Masha Allah.
Gaskiya sai mu ce alhamdulillah da wanga tunanin da shugaban ƙasa ya yi, ya kawo garahusa a cikin kominikinmu. Muna ba shi gaisuwa 100 bisa 100, muna jinjina mishi.
To kaji.
Baya ga haka nan sai mu ce gaskiya Allah, wannan taimakon da aka muna, hatsi, dawa, masara, shinkafa, cikin sauƙi, cikin rahusa. Tun da buhu ana saida shi wajen jika 22 babu na haci. Nan in ka saka magasin prix modéré, taimakon da shugaban ƙasa shi ka jika 13.
Masha Allah.
100 kilo. Shinkafa ita kuma jika 11 da rabi ko 12 da rabi cikin gari. Nan in ka zaka magasin waga ta prix modéré, taimakon shugaban ƙasa, kuma shinkafa mu na ta 'yan ƙasa wadda aka noma muna da cikin Nijar, farin cikin ƙasaisai aka ɗauko aka muna. Shugaban ƙasa ya yi muna wannan taimako, ya yi muna wannan jagoranci, mun ka samu tamu ta 'yan Nijar, kuma an kama da ita cikin sauƙi jika 9 kacal, kuma 25 kilo. Wadda aka saida cikin gari 25 kilo jika 12 da rabi ko 11 da rabi, nan jika 9 nan. Yanzu ma shi ni zo in ɗauki sako guda. Sai mu ce mun gode, muna jinjina mishi 100 bisa 100. 'Yan kominikin Bambai suna gaida shi 100 bisa 100, muna jinjina mishi dangance da wannan mulkin nashi. Mun gode.
Ba ta tsaya ba a nan ba, wanda ke kula da wannan magasin kin, ɗaki ne na musamman wadda ake adana abinci namu na ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar na nan Bombay, wato wannan gari na commune na Bombay cikin jihar Tawa. Al'umma fa sun yi na'am, sun yi godiya sosai da wannan iko mulkin shugaban ƙasa mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani a dangance da ƙoƙarin da ya ka a cikin ƙasarsa. Kowa ya gani, ganau ne ba jiyau ba ne ba, an ce gani ya kori ji. Ba wani montage, ba wani haɗe-haɗe. Har yanzu dai muna tare da, kamar da na gaya muku, mai kula da wannan magasin kin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ga mu har mun shigo, muna son mu ji abin da za ka faɗa ma al'umman ƙasa a dangance da wannan ƙoƙari na mulkin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma babban Général Abdourahamane Tiani.
Masha Allah, mun gode.
A matsayina mai kulawa da wanga magasin, sai mu ce muna farin ciki, muna godiya dangance ga tahiya ta refondation. Saboda me muka ce haka nan? Tun lokacin da Abdurrahman Tchiani ya hau iko, mun ga sauyi dangance da abin da ya shahi cimaka cikin ƙasa. Misali, abin da ya shahi haci, dawa, masara, har ya kai shinkafa ga ta nan tamu ta ƙasa, mutane sun wadata da ita. Har ya kai kuma in ma an tai cikin kasuwa, dangance ga abincin da aka turo cikin magasin ɗin, prix ɗin ya sabka ƙasa. Dan da kun shiga cikin kasuwa kuna gane gurin da 'yan kasuwa sun so su cimma ba su same shi ba. Saboda mi? Abincin da gwamnati ya kawo ya sa abu ya koma ƙasa. Muna godiya sosai dangance da wannan refondation. Allah ya kama ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ta yadda jagorancin ƙasar mu ta Nijar. 'Yan ƙasa sai mun tashi tsaye mu ba shi goyon baya. Wannan guri da ya cika, Allah ya kama muna mu duka.
Amin. Al'ummar ƙasa sukan shigo su sai wannan abinci mai farashi mai rahusa, sukan shigo sosai na Bombay domin su sai. Kamar me suka hi zahin ɗoka suke amfani da shi tsakanin shinkafa da gero, cewa da hatsi ko na ce dawa?
To masha Allahu, da yake mu kun san nan mashaya hura ne. Ba mu cewa ba a ci shinkafa, ana ci, amma an hi da son haci da dawa, musamman kuma da masara, duk ana aiki da ita. Da inda wancan sati na kun ka zo ko ka iske abincin da an nan zubge, to abin zai baku mamaki yanzu yadda ya koma.
Hatsi kenan.
Haci da dawa. Lalle an ɗauke shi sosai.
Masha Allah.
Mutane na son shi ƙwarai. Insha Allah. Nan côté ɗin ga namu na
Adar na Bombay, garin Bombay. To godiya muke yi, a biyo mu sau da ƙafa, za mu isa a kasuwa domin mu ga me suka kasa nasu.
Sunana Adamu Aliyu. Ni ne shugaban manoma na komiti Bambai. Kuma baya haka nan kuma ina sai da haci yau a kasuwar Bambai. Yau kasuwar Bambai yau na taka ci. Kuma ina sai da cimaka a kasuwar Bambai. Ina sai da haci, ina sai da wake, ina sai da dawa. Masha Allah. Yau a kasuwar Bambai farashin cimaka buhun haci yana jika 23 da rabi. Dawa ita ma tana jika 21. Ƙarama dawa dumi shi ko jika 10 muke saidawa. Muna haci jika 13. Haka muke saidawa, insha Allah. Tiyar wake tana jika ba dala 20. Tiyar haci tana 100 da dala 40. Tiyar dawa ita ko ana saida ta dala 120. Haka muke saidawa kasuwar Bambai. Wallahi alhamdulillah, sai mu ce mun samu ci gaba ƙwarai gaske. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kawo mana abinci mai rahusa. Muna samun abinci mai rahusa, shi yasa abinci har gobe har jibi abinci bai da tsada. Sai mu ce alhamdulillah, mun gode wa shugaban ƙasarmu, kuma Allah shi taimake shi, kuma Allah ya ba shi riƙo, kuma Allah sa mu mishi biyayya mu duka gabaki ɗaya. Lalle tahiya wanga mulki na shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, lalle mun gode ma riƙo ne. Ni ɗan ƙasa, ni ina matsayina ɗan ƙasa Adamu Aliyu sarkin noma na komiti Bambai kuma na Bambai. Abinci har gobe har jibi shina da sauƙi, sai mu ce alhamdulillah. Kuma ba mu da yunwa yau, ba mu da ita gobe. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Insha Allah. 'Yan zagon ƙasa waɗanda ke son su ka tashi hankali cikin ƙasarmu, mu dai muna son su komo tare da mu, mu zamana wuri guda, mu zan uwa ɗaya uba ɗaya, mu gina ƙasarmu kuma ƙasarmu ta tashi tsaye kuma mu riƙe kanmu, insha Allah.
Sunana Alasan Altine, yau kasuwar Bambai, muna saisa rogo da lemu da kubewa da albasa. Amma shi dai rogo gaskiya ba na Nijar na ba, na Najeriya na muka suwa ma sai suwa, saboda na Nijar iya kai da ya kai ya hi na Najeriya zaƙi gare mu, saboda shi ba mu sa mai taki ko wani fudur. Shi sa shi a hito mana da guki ne wanda muka buƙata ta yi. Duk wanda ka dafa sai ka ji guki ne da kyawu. Kya fahimta? Kubewa kuma tamu in ta kai ta hi ta Najeriya dan ba ɗaya na ba. Albasa tamu ta Nijar ta. Kubewa ma ta Nijar ta. Inda muka nomanta tsakanin Tawa, Tabala Mai Ruwa, Bagga, Hunkuyi, Tudunni, Tamaske. To lalle akwai rangwame. Tunda ko ga cimaka dai nan mu kayan ganan, ko gare mu nan in mun ka shibka su, akwai unhwani gare su sosai. Saboda sai mu zaka da su, da mu so su da sauƙi, mu zaka mu sai su da sauƙi, kuma mu zo mu so cimaka da sauƙi. Alhamdulillah. Allah shi ma Abdurrahman Tchiani albarka. Shugaban ƙasa dai na ƙasa.
Awo, Abdurrahman Tchiani ko, Allah shi musu albarka. Ya gane. Awo, ina gaisai. Matsayina na ba'adare, ina gaisai abin ƙwarai, kuma a faɗa mai mai gida ne na ka gaishe shi. Rogo dala 100 babu da ba a basuwa saboda alhurma gwamnati ta yi. Har na 20 ma baka, har na 10 ma in mun baka sai ka ji daɗi. Kubewa babu wata ba mu yanka, har ta 10 mana yanka ma. A kuma ka ka miya, amma in ba zabar mai zaka ni ina yanka mai ita matsayina na buzu dala a 50 50, 20 20.
Ni Yakubu na ɗan gaba, mun zo nan kasuwar Bambai cin kasuwa. To mu matsalar ruwa ta a gare mu ta honho. An yi mana honhuna ba a buɗe muna ba. Ba a buɗe muna ba. Nan ɗan gaba kusan Bambai. Mu nan na muke. Mu babu abin da a gare mu bancin matsalar ruwa. Lalle ɓangaren abinci, alhamdulillahi, akwai sauƙin abinci. Tiyan masara. To mu dai kwanaki da mun kai awon ta nan wurin da an ka kawo ta, dala 60 60. Tiya haci ita ma dala 60 60. Wake shi ma 80 80. Mun gode ma shugaban ƙasa Tchiani, mun gode mai ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Hawa ne mun ji daɗi, ba ɗan kaɗan ne ba, mun ji daɗi.
Salamu alaikum. Mene sunanki?
Bara'atu.
Bara'atu, ga muna cikin garin Amudukku muna noma. Ko in ce kuna noma dai ko?
Muna noma.
To masha Allah, kuma mun zo mun tadda noma fa yayi kyau. Ya damana bana ta kasance muku a nan wurin garin?
To ga ta nan dai. Ga ta nan dai, wani wuri ta kama, wani wuri ba ta kama ba a nomanta. To mi za a yi?
Kamar mi da mine ne ya kama wani wuri?
Wani wuri.
Mi da mi kuka duma?
Gujiya ta mun ka sa da dawa. Wani wuri ta kama, wani wuri ba ta kama ba. Kuma muna cikinta. Muna cikinta muna yi. Hatsi. Hatsi su ma an sa.
An sa hatsi ko? Gujiyar da kuka sa sun kuka duma ko sun fara hitowa, sun fara tsiro?
Sun hito.
Sun hito, hatsi wa?
Sun hito a noma.
Ana noma ko? To yanzu ga ciyawa da kuke hidda ita kuma mi take sawa? Ya kamata ku hidda ta saboda mine ne kuke hidda?
Saboda aka hishe ta saboda hatsi su ji daɗi su tahi.
Ah, su walala hatsi.
Su walwale, eh. Ba ku gani da wurin da an ka noma da wurin da ba a noma ai ba ɗaya na ba.
Ba ɗaya ba na ba gaskiya.
Tahiyar su ba ɗaya ta ba.
Masha Allah.
Wanda an ka nome ya ji daɗi ya tahi.
Abinci bana ya kuka same shi, wasu masara, hatsi, tiya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa mulkin shi Abdurrahman Tchiani General? Ya kuka samu abinci, arha abinci, sauƙin abinci? Kun samu sauƙin abinci a nan garin?
Wanga mulki na Baba Tchiani, abinci ya yi sauƙi da dama ba kawai na shekarun baya ba.
Masha Allah.
Da dama. Tsakanin masara da shinkafa da hatsi da dawa wanda muka ci dai duk su yi dama. Duk cikin sauƙi muka sayan.
Kun ci kun ƙoshi tumbul, masha Allah.
To lalle kam.
Waga wani ƙauye na muke?
Sai in baka da kuɗin saye nan garin Amadu kuna. Kamar in ka da yaro ƙasar waje. In yayi aiki can ya tai wurin biɗa yayi aiki ya samu kuɗi. Sai shi aiko maka, kai kuma ka sai abinci ka yi noma. Haka nan ya dace.
Haka nan suke yi kenan.
Haka nan suka yara.
To fata alkhairi zuwa ga ƙasa fa.
Baba Tchiani an gode. Allah shi albarka. Tun dai sauƙi, in ka da kuɗi a baya zaka da sauƙi sai ka sayi.
Masha Allah. To muna godiya, noma ho yayi. Yanzu muna iya gwada noma ko?
Kamar yadda suka saba yi ma ƙasa addu'a a kowace ranar Juma'a, a yau ma a babban masallaci sun gudanar da salloli tare da 'yan addu'o'i da alƙunutu, inda aka samu halartar magabatan ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayani daga bakin ɗaya daga cikin malaman.
Da duk Juma'a bayan mun ƙare sallah sai mu ƙasa addu'a. Mu addu'a da masalahin mu duka dai. Duk abin da zai kawo tsira da ƙasa sai mun yi shi duk Juma'a da Allah gwada mana. To yau mun yi ta alhamdulillah da wannan baƙin namu masu daraja insha Allah. To mun ji daɗin haka. Muna fata Ubangiji Allah ya karɓi addu'a da muke, Allah ya karɓe ta. Allah ya karɓe ta. Kuma abin da muka faɗa cikin wa'azinmu, Allah sa mun ji shi mu aikata shi. Saboda a yi ƙoƙari a yi aiki saboda Allah, zuciya guda, kowa ya tsoron Allah bisa aikin da aka bashi, ko na kan shi ne, in na gwamnati ne, in na duk kowane aiki ne aka yi tsoro. Don haka muka yi wanga wa'azin. Ina ƙara faɗi saboda yana da muhimmanci don mu samu abin da ake so. Wannan refondation ta zamanto ta gaskiya, da zuciya da ƙwalluwa, a aikata sosai, ya samu tsira. Allah Ubangiji Allah ya rahamci mutanmu, sojoji Allah ya kama musu, Bisa wanga abin suke bisa hanya, suke bisa hanya kullum tsaron ƙasa. Allah kama musu. Wanda suka rigaye kuma Allah ya rahamce su. Abin da suka baro Allah kama musu. Wanda suka baro na zuri'a da na iyali Allah kama musu ma.
Haka zalika su ma mambobin ƙungiyar farar hula na Mouvement pour la Sauvegarde de la Patrie su ma sun gudanar da sallar Juma'a a ranar yau a garin Indunga, inda suka gudanar da salloli tare da yi ma ƙasa addu'a da kuma alƙunutu. Ɗaya daga cikin mambobin ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Yau abin da ya kamu dai ga su mun zo sallar Juma'a nan kuma da alkunutu. Don abin da ya kamu za mu gaya muku, don abin da shugaban ƙasa ya gayi dai ne muke tafiya muna tallatawa. Don kamar yadda shugaban ƙasa ya gayi, kun san da ƙasar ga tana cikin tashin hankali ba so ɗaya ba so biyu ba. Don tashin hankalin da suke ciki kuma muna waye mutane kanu bisan kan tashin hankalin nan. Menene tashin hankalin nan? Kamar mutanen da suke zowa don su zo su tada mutane hankali wanda ba su bisan kan harkar nan ta gaskiya. Mun ce muke kwatanta muku akwai da lambobi da muke yawo da su, muka gwada muku satin da ya wuce mun zo da su. Kuma yau Juma'a da yake mutane sa duka daga daji, ƙauyuka na Indunga, don su ne muka zo mu ƙara gaya musu hallau kuma. Idan kuka ga tashin hankalin da yake nan ga cikin ƙasar ga, abubuwan da ba su da kyau, mutane ana ci gaba suna mai da harka baya, don ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa yau muka zo muka yi alkunutu, muna roƙon Allah, Allah mu nisanci wannan mutanen nan, Allah mu nisa rijiya dubu tsakaninmu da su, Allah ya kawo mu kwanciyar hankalinmu. Yau tashin hankalin ga duka ake cikin ƙasar ga saboda dukiyar ƙasarmu ne, saboda dukiya ne, kuma kun dukiya Allah sai ƙara hiddo ta yake yi. Kun ga shekaran jiya abin da aka yi ƙasa Agadez ɗin nan ko man fetur ne da Laraba suke nan suna hiddawa, petrol ne suke nan suna hiddawa. Yau duk tashin hankalin da ke ga duniya ga saboda arzikin ƙasa gane. Duk duniya kuma arziki yana hitawa da tashin hankalin ga sai an yi shi. Kenan shi yasa mutane muke ce musu yi ta haƙuri, a yi ta roƙon Allah, Allah ya toshe wannan abubuwan nan. Kamar yadda shugaban da'ira Yamai ne ya gayi, Asmanu Adamu Haruna. Don ka Asmanu Abdu Haruna abin da ya ce ƙasar ga tamu ce, kuma babu wanda ya zo ya gina mu ƙasar ga in ba mu ba. Wagga magana kuma da ya ta bisan kanmu ne ta matasa, mu matasa kenan mu yi ƙoƙari mu ɗar mu zannan mu insha Allah don mu samu ƙasar mu ta bunƙasa ta ci gaba.
Allah ya karɓi waɗannan addu'o'in, ya kare Nijar, ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali. A nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda zan sake zo muku ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na suka taimaka mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku. Ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Ma'assalam.